الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله أفضل الصلاة وأتم التسليم، أما بعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko, ya kamata a yi da farko dai muna marhaba da ku gabaki ɗaya a gidanku tare da ‘yan uwanku, ƙannenku da kuma yaranku. Allah ya sa zaman da muka yi karɓaɓɓe ne, zama ne wanda zai zama hujja ne gare mu, ba hujja ba ce a gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Bisa gaskiya, malaminmu nan, Professor Dr. Adam, ya yi magana, ya gama magana akan amfanoni na social media da kuma rashin amfaninta, duk ya faɗi abin da ya faɗa. Allah ya saka mishi da alkhairi. Sheikh Sharif Abba shi ma ya yi bayani sosai da harshen Kanuri, duk da na ji wani wasu kuma ban ji wasu kalmomi ban ji su ba, amma na san magana ne mai ma'ana sosai yadda ya faɗa. Kamar yadda na fahimta, kamar yana cewa yadda Ubangiji ya ce ya yi magana, yas'alunaka anil khamri wal maisiri zuwa ƙarshen aya. To idan har giya wannan hukuncinta, yana ganin kamar social media kuma sharrinta ya fi haka. To nan kuma Chief Registrar ya yi magana akan abu muhimmi, abu muhimmi guda ɗaya wanda ni zan ɗauka, sauran duk na yafe, batun TikTok. Na'am, Allah ya saka maka da alkhairi, duk da na manta ka tunatar da ni. Na farko, ‘yan uwa musulmi, gaskiya ya kamata mu tambi kanmu mu suwaye, mu musulmai ne. In mun tambi kanmu mu musulmai, to Ubangiji ya yi mana kira a Suratul Ahzab, yana cewa, "Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum," izuwa inna aradna al-amanata. Nan fa Ubangiji yana kiran mu bayan ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi ƙoƙari ku faɗi magana, kalma mai ma'ana, kalma wadda za ta amfanar da ku a cikin rayuwar nan, sa'an nan kuma a ranar gobe. Kamar musulmi fa in yayi tunani yana tsakanin duwatsu biyu. Dutse na farko shine wannan aya, dutse na biyu shi kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yana cewa, "Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi." A bisa fahimta ta raunanniya, ina ganin ba a kafa social media ba sai don ta rusa wa'annan duwatsu biyun nan. Musulmi ya kasance bai mallaki kalman da za ta fita a bakinsa ba. Duk abun da wani daban ya yi zai yi shi, zai bi. Ya zama muqallid a'ma, kofi kofi. Kaga to idan har kai musulmi ka sani Ubangiji yana cewa, "Afahasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilaina la turja'un." Shin kun ɗauka kawai mun halicce ku kara zube, gobe bara mu dawo da ku mu tambaye ku ba? To Allah zai yi tambaya. Bisa gaskiya ya kamata mu aje hankali sosai. Ni kuma ina magana da student namu gabaki ɗaya. Babban abun da zan yi tuni a kansa akan social media, inna Allah la yastahi min alhaq, ko ba haka ba? Akwai abu da ana kiran shi phone chat. Namiji zai kira mace a kafofin sada zumunta gabaki ɗayansu, akwai wannan daman a ciki. Sai ya ce wa yarinya mace, ‘ya mace musulma, "Ki tura mun sashe kaza na cikin jikinki in duba." Ita kuma don rashin kunya sai ta ɗauka ta tura masa. To, ‘yan mata musulmai, ‘yan uwanmu, yaranmu, yayunmu da ƙannenmu, duk wani namiji da ya ce miki ki tura mishi fotonki ko tsirara, dan Allah dan Annabi ki ce mishi ya tura miki foton mahaifiyarsa ko ƙanwarsa. In ya tura miki, wallahi ba zai tura ba. So kawai ya yi wasa da ke. To ki sani Ubangiji bai halicce ki kara zube ba, ya halicce ki don ki kula, ki kare mutuncinki. Wannan kare mutuncinki da zaki shine zaki guji ko zaki aje hankali akan amfani da social media. Social media fa abu ne wanda kafofin sada zumunta ne, an yi su don su sawwaƙa mana wasu abubuwa na rayuwa, kamar yadda malaminmu suka faɗa. Kana so ka aika leta a lokaci ƙanƙani, ka aika ta. Kana so ka yi biya, za ka biya a lokaci ƙanƙani. Kana so ka gaishe da wani, ba sai ka tashi ba, za ka iya kiransa ka gaya masa. Shine babu amfani mu ɗauki wannan social media kamar model ne na rayuwa. In ban buɗe account a TikTok ba, ban kai ba.
In ban da account a Instagram ban kai ba, in ban buɗe account a Facebook ba ban kai ba. A'a, wallahi kin kai. Me yasa kin kai? Don ke musulma. Don wanda zai tare ki gobe a Sayyida Fatima ne za ta tare ki, kuma na tabbata ba za ta tambaye ki daga TikTok ba. Kuma misali, wanda ya yi amfani da TikTok ya bar abin da muka faɗa na wannan ayan da hadisi, daidai yake da student yanzu. Misali, ka zo ka sa uniform na Ibrahimiyya ko na Annahada ko na Alhuda ko na kowane makaranta, kai ba ɗan makarantan ba ne, kana sayan, kana saka uniform. In an tashi daga makaranta ka zo ka tsaya da student, ka nuna musu kai ma ɗan makaranta. Wanda yana ganin ka a layi, in ya ganka zai ce ɗan makaranta. Student da suna ganin ka da uniform nasu za su ce ɗan makaranta, ko ba haka ba? Wanda yana ganin ka a layi zai ce kai ɗan makaranta ce. Record na makaranta da principal na makaranta, ga principal wanda ba student nashi ba, don ya sa uniform zai kira shi student ne? To billahi lazi, a Sayyida Fatima ba za ta ce kai musulma ba in kin bi TikTok. Dole za ki bi abin da ita ta zo da shi. Mene abin da ta zo da shi? Shine ki sani na farko ke musulma ce, Allah ya halicce ki, akwai nauyi a kanki. Wannan nauyin shine na farko ki san addininki, ki san Ƙur'ani. Kai ɗa namiji kuma, gayanci da zamba da damfara da kake wa yaran mutane, ka sani gobe za ka haifi yara, kai kuma za a maka. Ko kuma kana da ƙanwa, lokacin da kana ƙoƙari ka yi fasikanci da 'yar mutane, wasu daban sun kafa target ta gefe suna kallon 'yarka, kai ma ko ƙanwarka za su yi da ita. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, asdaqul qa'ilina, yana cewa kama tadinu tudan, duk abin da ka yi za a yi maka. Cuɗe ni in cuɗe ka tana nan a cikin wannan aikin. Don haka mu musulmai ne, mu sani mene Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi, mu sani mene iyayenmu. Na tabbata, ina da imani 100% mu da muke zaune a nan gabaki ɗaya, babu istisna'i ko kaɗai, kowaye yana alfahari da halin da ya samu mahaifinsa a cikinta. Haka ne ko? So sa'an nan kuma yara ƙanana wanda yanzu mu iyayensu muna nan a cikinku ko kuma yayinsu, na tabbata mafi yawa ana alfahari da kasancewanmu haka. Kina so a sa fotonki ko foton mahaifinki ba wando ne a TikTok ko a Instagram, sai ki ɗauki TikTok ki yi foto, ki fiska ki haka, me amfani kamar kuliya? Wannan hali ne na kuliya da karnuka ne. Ke musulma, wallahi ba naki ba ne, kar ki ɗauka wannan gayanci. Na biyu kuma, ki aje hankali. Duk abun da kike gani a Hausa drama, kina ganin shi a social media, a Facebook da sauransu, wallahi wa'annan mutane ne wanda suna gina duniya ne don sun riga sun same ta sun bar lahira. To in kina son lahira, ba abun koyi ba ne. Kina da sahabbai daban-daban a cikin mata, kana da sahabbai daban-daban a cikin maza, kana da malamai daban-daban a cikin maza, kuma kuna da malamai daban-daban a cikin mata, wanda yanzu suna nan suna raye tare da mu. Halinsu shine halin da Allah yake so, Annabi yake so. Don haka har yanzu ma ni ina kira sosai wa yara mata, dan Allah dan Annabi, duk wani ɗan iska fasiki wanda baya tsoron Allah, in ya ce ki bashi nambanki, ki ce mishi ya je amshe shagun babanki. Wannan na farko. Na biyu, kada ki ɗauki lokaci da ya wuce minti 2 a hira da namiji a telefon wanda ba aurenki zai ba, wanda ba ya zo ya tambayi iyayenki ba. Wallahi soyayya ƙarya ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ne. Kina zuwa gidanki, banda ke sai rijiya, wallahi zan faɗi, ƙarya ne. Allah, gobe kina shiga gidan shi za ku yi faɗa akan kuɗin albasa. To ina soyayyan? Babu ita. Don haka ya kamata mu aje hankali, mu aje hankali sosai, kar mu yarda a zole mu. Wannan ɗaya. Na biyu kuma ma mu manyan mutane, har yanzu mu bar student mu dawo kanmu, mutane masu status, ku yi haƙuri ‘yan uwana. Misali, kana da matsala da mutum, yanzu ɗan saɓani tsakaninka da mutum ya shiga, ka ɗauki abu ka dangala a status ka saka shi, kana zagin shi. Wani daban ya ga ka ɗauka ka saka shi ya saka. Ubangiji yana cewa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Ko.
Manzo Allah yana cewa duk fitinan da ta zo maka, ka yi ƙoƙari ta dakata a wajenka, ta takaita kai a wajenka, kar ta wuce gaba. Idan ka yi haka, ka yi taimako? Ba ka yi taimako ba, ka yi ɓatanci. To don haka status ɗin nan, ka san abun da za ka saka. Yana da kyau ka sa status naka, babu wanda ya hana ka. Ka sa abu na malamai, abun da ake kira na Allah, na Annabi da sauransu. Duk wani abu da yake cikin shi habaici ne, ka gudu mishi, ka bar shi. Domin baturai da suka yi wa'annan kafofin sada zumuntan nan suna cewa social media tana da abu ɗaya, sai ta sa tsoro a zuciyar wanda ya yi admiring nata, wanda ya yi amfani da ita sosai, za ta sa tsoro a zuciyar shi, za ta sa hala a zuciyar shi. Sai duk abin da ka gani za ka ɗauka kawai kamar da kai ake yi, sai ka shiga cikin tunanin banza, ka shiga cikin wahala. Don haka mu yi ƙoƙari don Allah, don Annabi, kada mu yaɗa sai abin da Allah yake so, Annabi yake so, malamin mu sun yarda da shi. Mu sani kuma wannan rayuwar duniyan nan na kwana ɗaya ne. Babbar rayuwar ita ce ranar kiyama wanda za mu yi ta. Allah ya shirye mu, Allah ya sa mu dace. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.